Ko ka samu nono, ko ka sami yogurt, ko ka samu madara. Madaran nan zaka iya samun ta ruwa ko kuma ta gari. Idan Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Islamic and Traditional Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Insha Allah a wannan bidiyon ma za mu yi magana akan wani haɗi mai ƙarfi wanda malaman musulunci suka kawo, ko kuma in ce malaman musulunci suka karantar, wanda yana da tasiri sosai wajen ƙarawa namiji kuzari, yana da tasiri wajen gyara lafiyar namiji, a lafiya na auratayya kenan. Domin kuwa in dai namiji, duk lafiyar namiji, in dai a ce a wajen auratayya ba iya biya wa matar shi buƙata yadda ya kamata, ko kuma yana jin, ko kuma yana da ƙarancin sha'awa, ko kuma bai da wani kuzari, ko kuma yana da lalataccen sperm, wanda daga ciki akwai abubuwa da dama wanda suke kawo irin wannan matsalolin. Matsalar infection ta sanyi yana iya kawo wannan matsala din. Matsalolin istimna'i, wato wasa da al'aura, shi ma yana iya kawo waɗannan matsalolin. To a wannan bidiyon za mu yi magana akan wani abu wanda za a yi amfani da shi, wanda in Allah ya so ya yarda, in dai ka yi amfani da shi, daga lokacin da ka fara amfani da shi, kwana 3, sati 1 zuwa sati 2, insha Allah za ka rabu da wannan matsala din cikin sauƙi da ba tare da ka sha wata wahala ba. Domin ko wannan abin da za mu faɗa, shi wannan abin yana magance tushen rashin lafiyar ne. Sakamakon wasu magungunan da za ka yi amfani da su za su ɗauke ma alamomin rashin lafiya. To shi kuma wannan abin da muka faɗa yana magance tushen rashin lafiya ne. To kun ga wannan za ku yi amfani da shi kuma a samu waraka da yardar Allah.
Assalamu alaikum yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci?
Wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, to ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Abin kuwa da za a yi amfani da shi shine ana samun nono. Idan ka samu nono, sai ka samu dibino, ko ka samu nono, ko ka samu yogurt, ko ka samu madara. Madaran nan zaka iya samun ta ruwa ko kuma ta gari. Idan ka samu nono, ko ka samu yogurt, ko ka samu madara, sai ka samu dibino. In ka samu dibinon ka wadatacce, zaka iya sayan dibinon ka kamar gwangwani ɗaya ko gwangwani biyu, adadin dai yanda zaka iya. Dan ka gwada wannan haɗin ma, zaka iya ka gwada kwana 3 kana amfani da wannan haɗin. In kai kwana 3 kana amfani da wannan haɗin baka samu canji ba, to zaka iya haƙura da shi. Bare ma na san in dai kai kwana 3 kana amfani da wannan haɗin, zaka ji canji a jikinka. Na farko abinci ne, domin kuwa dibino yana da ɗauke da sinadaran da yake gina jiki sosai. Suna abinci ne kuma magani ne wanda za a iya amfani da shi, domin kuwa mun sha ji a tarihi daban-daban yadda dibino yake da tasiri, wanda malamai a baya sun yi amfani da shi, annabawa da dama sun yi amfani da dibino. To yanda ake shine, idan ka samu nonon ka kamar kofi ɗaya, nonon ka ka samu kamar kofi ɗaya, ko madaran ka ka samu kamar rabin kofi, ko yogurt ɗin ka ka samu kamar kofi ɗaya, yanda zaka shine lokacin da kake shan wannan nonon ko kake shan wannan madarar taka, ka fara shan madara kuma kana tauna dibino, kana haɗawa kana ci lokaci guda. Kuma wannan haɗin zaka iya shan shi sau ɗaya ma a rana. Misali, zaka iya sha da yamma kullum, da yamma kullum, ko kuma da kayi sallar magariba ka zo ka sha wannan haɗi. Sau ɗaya a rana zaka ke shan wannan haɗin, nono da dibino, nono da dibino. Kana shan nono kuma kana tauna dibino. Akalla zaka iya ajiye dibino kamar guda bakwai, ka zo lokacin da kake shan nono kana tauna dibinon nan. To insha Allah a wannan daren zaka samu canji na yanayin yadda kake jin sha'awa, yanayin da kake biya mace buƙata, yanayin yadda kake daɗewa kafin ka gamsu yayin da kake mu'amalantar mace. Kun ga wannan haɗi ne mai ƙarfi wanda za ku iya amfani da shi domin magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Akwai haɗaɗɗun magunguna da muka samar domin magance irin waɗannan matsalolin da ma wasu matsalolin da lokaci bai ba mu dama mun ambata ba. Za ku iya bibiyar mu domin samun haɗaɗɗun magunguna ku magance matsalolin ku cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, muna roƙo ku yi like, ku share domin wasu su amfana.